Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. A daɗe ana yi sai gaskiya, kashi na 14. Najwa ta fito kanta a ƙasa ta kawo masa ginger juice ɗin ta ajiye. Nan take, don uwarki zo nan. Ni zan zuba? Najwa ta matsu sum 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 ta zuba mata a kwaf ta bata. Nana ta kai baki ta ji wani gargaɗi ta zubar tare da miƙewa ta ce, don ubanki kashe ne ke san ki? Ta rugu kika saka? Najwa ta fara zara ido tana girgiza kai ta ce, nahi. Mummy shaki je, in ji Nana. Mummy ta kai baki ta furzar da sauri. Ta ɗauki jug ɗin ta watsa wa Najwa ginger a fuska, sai idan Najwa. Duk Najwa ta yi na tsawon saƙon kafin ta saka ihu. Ya ilahi, ido na. Ko a jikin mai illa madukan da ta hau Najwa da shi. Kafin ki kashe mu da yaji gara na kasa ki. Dan an ce ki je ki mana ginger juice ne zaki samun ta rugu? Ziyara cikin zafin ta binciko Najwa daga hannun Mummy ta ja ta suka yi ɗaki. Mummy na kiran Ziyada, Ziyada ta yi baris da ita. Najwa kuka take da wani irin raɗaɗi da zafi take ji a idanta. Ila mukan cewa za ta yi makanta ta same ta. Jidi ana wanke mata ido da ruwa, muryar Ziyada ta ji tana cewa, ki buɗe idonki. Girgiza kai Najwa ta hauyi irin ba za ta iya ba. Ziyada ce, ki buɗe, in ba ka ba za ki makance. Yunkurin budewa ta yi amma raɗaɗin ya sa ta rintsa ido tana kuka sosai. Ziyada ta tausaya mata. Da kyar ta wanke mata idon tas kafin ta hure mata. Ba idan ba fuskarta ta yi ja, Ziyada ta jawo hannunta ta fito da ita ɗaki. Kwantar da ita ta kan gado tana mata sannan ta fita. Can sai ta dawo da gishiri ta sa mata a baki ta ce ta lasa. Wayarta ta ɗauko ta latso Majid, ringing ɗaya ya ɗauka. Hello Zuzu, kiwa ta kike? Cikin wata murya ta ce, ya miji ka dawo gida in ba so kake su kashe ta ba. Ka raba ta da gidan nan. Da sauri ce, Najwa, me suka mata? Mummy ce ko? Inda ta ji shi a ruɗe sa da cewa kawai ka zo gida. Cikin mintuna da ba su wuce 15 ba sai gashi ya dawo a kiɗimi yana tambayar Ziyada me ya faru. Ziyada ta warware mai abubuwan da suka faru tun bayan fitar shi. Sosai tausaya ma Najwa, Ziyada ta ce, ya maji, kai da kawo ta gidan nan don kare ta daga sharrin mutane, an gudu ba a tsira ba. Ya maji tana da haƙuri, kas tauye mata haƙi. Ka raba ta da gidan nan, don zai fi a ce tana wani guri daban ba gidan nan ba. Saboda Mummy da Nana ba za su daina mata abin da suke wa mutukar suna ganin ta a gidan nan. Tabbas ya san maganar Ziyada haka ne, dole ya raba ta da gidan nan. Riga ta ce ba wai baiwa ba. Ya sake kallon ta, har yanzu idan ta alamshi yake. Ya kalli Ziyada ya ce, ki dan zaba mata kaya ki saka mata a jaka. Za ta fi gidan nan yau. Ziyada ta miƙe ba tare ta ce komai ba ta shiga zaɓen mata kaya. Kala biyar ta bata ta taimaka mai ta kai ta mota. Duka idan su Mummy bai bi ta kansa ba suka fita daga gida. Tuki yake a hankali, bai da inda zai kai ta da ya wuce can. An fi shekara 5 rabon shi da ya je gidan. Duk da yana son zuwa amma zuciyar shi na nuna mai ba kowa a gurin. Inda yake son zuwa tamkar kango yake a gurinsa, duk da ya san da akwai mutum a ciki. Amma sai ji baya son zuwa. Ba shi kaɗai ba, ta daɗin shi ya kasance mai yawan jin wannan yanayi. So da yawa sun sha kamo hanya su zo gurin amma sai tsautsayi ya same su. Ko ta ya tafi shi ko wani abu ya fara a gida wanda zai sa dole su juya. A ran shi ya addu'a Allah ya ba shi ikon zuwa yau. Munib ne yake kallon Najwa ta madubi, can kawai zai kai ta ta samu sukuni. Bai ankara fa sai ganin shi a ƙofar gida. Hamdala yayi. Ya kalli Najwa da har yanzu idanun da almishi suke yi ce, ina zuwa. Bari in shiga cikin ga tana nan. Kai kawai ta gyaɗa mai, ya buɗe ya shiga gidan da sallama. Ba abin da ya canza na daga gidan sai dai tsufa da gidan ya ƙara yi saboda rashin kula. Majid sai ji babu daɗi yadda suka manta da ita. Sallama ya ƙara yi, da mamaki wata tsohuwa ta fito daga baya tana amsa sallama, bakinta na rawa ta ce, Abdallah. Kai a ƙasa saboda kunya ya ce, na'am Hajju. Ta ce, yau kai ne a gidan nan? Girgiza kai ya ce, Hajji ki yafe mana dan Allah. Murmushi dai ta ce, Abdallah ina Abba, yana lafiya? Ya ƴan uwanka, ina auta Zinatu, na san ta yi wayo yanzu ko? Kwalla ta cika mai ido, yanzu Hajji bata san an haifi Muhsin ba, Muhsin na da shekaru 5. Anya Allah zai bar daɗin su kuwa? Ya san a yanzu suna fama da kansu ne, amma ji mahaifiyar daɗin su kamar almajira. Duk ta tsumari ta rame ta yi duhu. Me ya faru da sauran shekarun da suka guje ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya fi mana. Allah ka sa mu zama masu jin kan mahaifanmu. A karan farko da ya tsana halayen momin shi, ya san duk laifinta ne. Da wayan shi so da yawa Hajji za ta zo gidansu Mummy ta mata wulakanci akan idan daɗi amma bai da ikon magana. Duk kunya ta rufe shi, wa zai da wannan ce mahaifiyar Abba Abu? Su da ba san cin da ba san lafiyar ta ba, ta zai kara mata nauyi? Dole sai don komai daidai, dole ya gyara kuskuren su na baya. Duk da suna fama da kansu ba za su ƙara banzatar da rayuwarta ba. Abdullahi dai me yasa ka kuka? Hajji ki yafe mana dan Allah. Murmushi dai tace, ba ku yi min komai ba. Kuka yake yi, ƙarawar shi ce ta katse shi. Hajji ta ce ana maka waya. Matsawa can gefe ya ɗauka, daɗi ne. Ya ɗauka da sallama. Jimri daɗi ya cike da tashin hankali ce, daɗi lafiya? Abdulmajid ɗan rusa sun rusa mana kamfani, yanzu kurin fili ne. Kuma wani ya zo da takardun filin wai filin shi ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abdulmajid yake furtawa. Hankalin shi a tashe ce, daɗi ga hannun zuwa, kwantar da hankalinka. Ka gaya wa Mummy? Daɗi ya ce a'a na kasa. To ga hannun zuwa, calm down daɗi. Hajji ta ce lafiya Abdullah? Murmushi ya kwakulo ya ce lafiya Hajju. Baƙuwa na kawo miki ta taya ki zama, zan dawo insha Allah, wani abu ya taso yanzu.
Hajji ta ce, "Matar ka kawo min tana ina?" Yi murmushi ya ce, "Ba matata bace, kawar zama na kawo miki, tana mota, bari in shigo miki da ita." Fita yi sai can ya dawo da Najuwa. Najuwa kamar mai koyon tafiya. Daga nesa Hajji ta kura mata ido. Da murmushi ta ce, "Ziyara ta haka kika girma ko? Masha Allah." Majid ce, "Ba Ziyada bace. Ashe ba ni kaɗai nake ganin kamar sa ba. To wace ce?" Majid ce, "Sai dai na dawo Hajju, zan miki bayani. Najuwa, nan zaki dan zauna na dan wani lokaci, kaka ta ce. Ki dan taimaka mata da aikace aikacen gida sai na dawo." Sauro sauran Majid ya fita daga gida. Najuwa ta buɗe ido a hankali ta zube akan Hajju. Yanzu ba ta jin yajin a ido, suka kura ma juna ido. A tare suka saka ma juna murmushi, Hajji ta miƙo mata hannu. Najuwa ta amsa tana jin mata har ranta. "Ki zauna a nan kin ji jikata, zan fita sana'a in dawo. In ce ko ba kiya tsoron zama ke kaɗai?" Najuwa ta ce, "Ina tsoro, ki je da ni." Hajji ta yi murmushi ta ce, "Da kin zauna. Rana za ki kwaso kawai, gashi a gaje ki, kuma da alamu idan ki ba lafiya." Najuwa ta ce, "Ina za ki je?" "Talla za ni." Najuwa ta ce, "Me talla?" Hajji ta murmusa ta ce, "Wurin sai da sai dai." Najuwa ta ce, "Me yake saidawa?" Hajji ta ce, "Zogale." "Me ne zogale?" Hajji ta yi dariya ta ce, "Na ga alama wannan matar so yake kisa ni latti." Ta kwaso robobin sana'ar ta har haɗa komai duka idan Najuwa. Wani abu ta gani kamar ganye, bata san me ba dai. A ranta ta ce, "Shi za ta siyar?" Hajji ta ce, "To na tafi, sai wurin la'asar zan dawo." Najuwa ta ce, "Da ni fa zaki." Hajji ta ce, "Da kin zauna." Najuwa ta karɓi ruwa hannun Hajji ta yi gaba ta ce, "Ko ki zo mu tafi kun tafi ni kaɗai na ɓace." Hajji ta yi dariya ta bayan Najuwa, tana jin san Najuwa har ranta, ji ta kamar sun shekara tare. Wani ihun da momi ta sake yasa da suka taru a falo. Zaune ta dirshin a ƙasa kamar 'yan bori, ko na tambayar momi me ya faru. Bata amsa su ba sai sambatin da take ta yi. "Shikenan tawa ta same ni ta ƙare mana, babu da sauran abin tunƙawo, shikenan waƙiwa rayuwar mu mun bari mun lalace." Ziyara ta ce, "Momi, me ya faru? Ki yi magana mana." Su Zainab kan kuka suke yi. Zani muna tambayar momi. Nana ta ciro waya ta kira Majid, sai ta ringin ɗin wayar ta yi a falo, ta ɗago ta kalle shi. Ya ƙara so da sauri. Momi na ganin shi ta ce, "Da gaske ne yaro? Da gaske sun rushe kuma sun ƙwace mana filin mu?" Momi, kwantar da hankalinki. Cikin tsawa ta ce, "Kar ka ƙara ciwon kwantar da hankalina, ka amsa min." A hankali ce, "Eh momi, da gaske ne." Luwu mai ta yanke jiki ta faɗi. Momi kwanci a ƙasa, ita ba a suma ba, ita ba a mace ba. Idan ta ke kashe, kamar wacce aka tsungula ta fasa ihu. "Wayyo ni mai na shiga uku. Wani ɗan abu kazar uba da ya saka aka rushe mana kamfani. Kuma dan mugunta ya sai da filin, kai Allah ya isa. Kuma wallahi shari'a mu da su har kiyama. Ko ta za mu maka mutum maha'inta." Miji da ɗago ta ce, "Momi, ki kwantar da hankalin ki, daina ihun nan haka." Cikin da musiba ta ce, "Kai min shiru, ka ƙara ce min kwantar da hankalina." Kamar an tsikire ta tashi tsaye kamar ba ita ta zube a ƙasa ba. Ta ce, "Ba ni kiɗin motarka." Majid ya ce, "Momi mana." Ta ce, "Majid, ka bani kiɗin motarka." Ya ce ba ta karɓa ta fita. Ya bi ta a baya, kafin ya bi baya ta shige motar ta sa lock. Wanda mai gadi ya buɗe mata, ya sa kai ta bar gidan. Majid sai dai tsaye da mai adaidaita sahu ya bi bayan ta, bayan ya ce su ziyara kar su fito. Bata tsaya ko ina ba sai Abba Abu and Sons Furniture Company. Ta hango Daddy tare da wasu suna mai da zance. Ba ta su take ba, wasu ƙarafa ta gani na electric wire an zagaye wurin da su, an sa "Don't touch". Parking ta fito a fusace. Cikin ɗaga murya ta ce, "Wani ɗan iskan ne ya mana rusau?" Hankalin mutane da 'yan jarida suka yi kanta. Daddy ya saurin ƙarasowa gunta yana kira. "Mire, me yake yi a nan?" "Daddy, ka bani da marasa mutuncin nan watsa su. Ka nuna min uban da ya saka aka rushe min kamfani." Duk inda sojan ta ya tura ta mota abin ya ci tara. Ƙarshe ma zuwa ta yi wurin electric wire ɗin nan wai za ta fara cirewa. Tsautsayi za ta kama waya ɗin farko. Da shokin ya ja ta sai da ya kai ta bakin titi. Ihu ta saka kamar sabuwar mahaukaciya. Ko da yake da kiran shokin ɗin bai taɓa mata ƙwaƙwalwa ba. Dama kuma ya fi bata ɗauko ba, ɗan kwalin da ke kanta ta yi fatali da shi. Ta kamo wuyan wani mutumin da ba san kowa ba ta dinga lafta mishi duka ko ta ina. 'Yan jaridu suka samu rahoton ɗauka. Majid kamar ya sa ihu don takaicin momi, isowarsa kenan, da ya bi ta nan sai ta arta a guje, sai ya bi ta can. Abin haushi ko ɗan kwali babu a kanta, da kai ka mota ya cusa ta a cikin mota ya ja motar ya wuce gida. Shikenan mutuncin family ɗinsa ya gama zubewa. Yana ganin momi na bibige bibige ya banza da ita ya ƙyale. Yau kasuwa masha Allah ciniki suke yi sosai, ko mutum bai niyyar siyan zogalen Baba Hajja ba, da ya ga Najwa sai ya siya. Wasu kan ce, "Hajja mai zogale, ina kika samu Balarabiya?" Sai ta yi murmushi ta ce, "Jika ta ce." Wasu 'yan zuge ta mallan sai su ce, "Aiko ga kama nan," sai dai ta yi dariya, dan bata san ta inda suke kama da Najuwa ba. Nan da nan suka sai da zogalen tas har ana zuwa cigiya. Hajji ta ji daɗi ta ce, "Tsohuwa, sai mu tafi gida ko? An gama saidawa." Najuwa ta murmusa ta ce, "Wai yanzu abin nan daɗi ne da shi har mutane suke ta siya?" Hajji ta ce, "Ki dai bakin ci ba, daɗi sosai ma." Najuwa ta ce, "Ban san shi ba ne, ban taɓa ci ba." Hajji ta ce, "Tun yanzu kina tare da ni zaki fara ci." Suka miƙe suka fara tafiya, sai da Hajji ta siyo ƙuli-ƙulin gobe kafin suka samu motar da za ta kai su gida. Najuwa cikin ta ya fara kukan yunwa, suka zauna zuru jin rediyo, ba abin yi. Rediyon ba batara sun mutu. Najuwa ta zuba ido daga Hajji za ta mata ta yin abinci amma shiru. Kai ga dukkan alama ba ɗora sanwa a gidan ba, dan ba ta ga alamu. Hajji ta lura da Najuwa ta rasa yadda za ta yi. Ba ta yi tsammanin ba za ta iya cin zogalen ba. Habba zan ta ciro cinikin ɗazu ta irga ₦100 ta ce, Ina zuwa. Najwa a wahalce ta ce, "Ki je da ni." Hajji ta gyara zanin ta akan ta ce, "Yanzu nan zan dawo." Bata ji dacewar Najwa ba ta yi gaba. Najwa ta dafe cikinta tana roƙon Allah ya kawo mata Majid. Yunwa take ji, kuma ba za ta iya ce mata tana jin yunwa ba. Jin kaɗan sai ga Hajji ta dawo da indomi, murmushi ya sace mana Najwa, kamar ta ga annabi dan daɗi. Hajji ta ce, "Dama na san yunwa yake ji, gashi ya ƙi ɓoyuwa a fuskarki." Najwa sai da kai ƙasa ta tana murmushi. Hajji ta ci gaba da zolayar ta tana cewa, "Matsalar farar mace kenan. Ana gane farin cikin ta ko aka san haka akan fuskarta." Hajji ta tattara ledojin da ke tsakar gidan ta haɗa su a murhu, da kyar ta samu ashana ta kyasta. Najwa na kallon ikon Allah. Hajji ta sha wahala kafin ta samu jiƙaƙƙun idanuwan suka kama. A kwano ta ɗora ruwan zafi ta zuba indomin. Cikin minti 15 indomin ta dahu. Ta juyo mata a kwano ta ce, "Jika ta, ki haƙuri, ga taliyan nan komai babu fare ce fa ne." Najwa ta murmusa ta ce, "Ai ban san kamshin komai. Hakan ma yayi, nagode sosai. Ki zo mu ci." Hajji ta girgiza kai ta ce, "Ina, wannan ci man sai ku, wanda da zogale ta." Najwa ta yi dariya. Port Harcourt. Dariya take yi har da riƙe ciki, mantuwa ta manta ranar da yi dariya haka. A TV yake kallon network news, rahoton Kano ya ɗauki hankalin shi. Inda Hajiya Mairo ta bayyana a gaban fili tana ta hauka, har Majid ya zo ya janye ta daga wurin. Dad kamar ya kashe Zaid, haka yake son ganin su cikin ukuba da rashin jin daɗi. To in har wannan rahoton da aka nuno a news ya faranta ran shi, to ya ɗau alwashin musguna musu har ƙarshen rayuwarsu. A dole ya celebrating haukan Mairo. Ɗauko shi shafo ce ya haɗa uban flavor ya fara zuƙa yana busar da hayaƙi. Ta hanci, ta baki, wani sa'in ma har ta kunne. Zai sai ya zuƙi mai isar shi kafin ya yi ɓangas. Kano. Haba momi, ko baki san komai game da rungumar kaddara ba? Cikin masifa ta ce, "Na kin sani, don uban kawai kaddara san runguma. Ka san me asarar da muka tafka? Da mu muka sai da muka san mutuncin kuɗin mu da ba haka ba. Ban san me muka ma Allah yake mana haka ba." Da sauri mace da ya ɗakin ganin ta fara sakin layi. Yanzu ta tafka sabo. Mai dai kamar sabon kamu sai ihu da zage-zage. Yaran ta sai kuka suna tausaya ma uwarsu. Wayar da ta ruri kamar ba za ta ɗauka ba ta ɗauka. Kamar kullum muryar shi a daƙile ce, "Mata iya abu." Daɗi ya lulluɓe Nana cikin yauƙi ta ce, "Ya dai?" Zai murmusa kamar yana gaban ta ya ce, "Kin san FIRS?" Ta ɗan yaƙu ne fuska ta ce, "Federal Inland Revenue Service?" Yawwa ‘yar gari, dama ina da hanya ne shine nace zan samu Majid aiki a can. Nana cikin murna ta ce, "Kai haba dai, da gaske kake?" Zai ce, "Ƙwarai kuwa. Yanzu da ki ɗauko CV ɗin shi da credentials ɗin shi, original da photocopy. Dan kin san verification ɗin nan sai a hankali. In ba original copy ba, ba a samun offer." Nana bata kawo komai ba ta ce, "Haka ne. Bari in Majid ya dawo na gaya mishi." Zai yi saurin cewa, "So yake a bamu wani offer ɗin? Ki da ma zaki mai surprise sai dai kawai ki bashi offer ɗin? A ina ganin hakan zai fi kawai kake gaya mai cikin halin da yake ciki ka bashi offer aiki, na tabbatar ba zai taɓa mance ki ba, kuma ba zai miki kishiya ba. Kuma mummy za ta ƙara son ki, ki za ta ƙara a wajen su." Nana cikin jin daɗi ta ce, "Allah ko?" Zai ce, "Da gaske." Nana ta ce, "Bari ka ga. Na ga inda ya ajiye folder ɗin shi da ya dawo daga Dubai. Kamar ka san na yi na yi daddy na ya bashi aiki, ya ce baya buƙatar sababbin ma'aikata. Dama rashin aikin nan ya fara damuna. Duk da mummy ta ce wai Ziyada za ta aure ɗan deputy gwamna, su za su taimaka mana. Amma ai ba kamar a ce mijin ka shi mana aiki ba ko?" Zai daina jin ta har ta ce, "Gashi nan na ɗauko, a ina za a kawo ma?" Zai ce, "Ba sai kin ba kanki wuya ba. Already na aiko da mai karɓa, yana wajen gidan ki kai mishi wajen. Kake bari kowa ya ganki, kin ji?" Nana ta ce, "Ba wanda zai gani. Ni zan musu surprise." Ya ce, "Good. Yaron deputy gwamna ɗin ina Ziyada za ta aura?" Nana ta ce, "Na Kano." A hankali zai ce, "Amjad?" Ta ce, "Me kace?" Ya ce, "No. Ki sauri ki kai mai, yana waje yana jiran ki." Ta ce, "To." Cikin kwanaki 3 ɗin nan gidan Alhaji Abba Abu babu walwala, kowa na cikin damuwa. Yau dai Mira da ta tashi ɗakin Ziyara ta nufa. Bayan Ziyara ta gaishe da ta ce, "Ziyaratu, dama na gaya miki Amjad zai zo ai. To yanzu da safa Excellency ta kira ni, ta ce zai zo yau." Ziyara ta ɗan ɓata rai, "Mummy, na gaya miki ni bana son yaron, sakatar shi ta yi yawa. Gaba ɗaya ba kalata ba ne. Gaskiya yayi haƙuri." Mira ta hau lallashi, "Ba Ziyada, ya zaki min haka? Dan Allah kin san rashin auren shi barazana ne a rayuwata." Ziyara mamaki ta ce, "Ta yaya rashin auren shi zai zama barazana a rayuwarki, Mummy?" Ziyara, kin ga yadda muke fama da abubuwa daban-daban a nan. In kika aure shi kakanmu ta yanke saka. Kin ga da mummy shi 250,000 da bani. Da shi fa ne mana sayayya abinci. Da ba haka ba da yanzu muna kwana da yunwa. Ga lala Ziyara ke kallon momin, kawai ba za ta tanka ba ta ce, "Auren jari zaki min kenan? Da ni kike son yin arziki, momi? Dama baki damu da farin ciki na ba? Dama dogon burin da ke ranki kenan. To momi, ba zai yiwu ba, ba zan aure shi ba." Nan momi ta hau lallashin ta taimake ta ko gaisawa sai. Irin magiyar da momi ta mata ne yasa ta cewa ta amince ya zo su gaisa. Hajima ce da ke zaune a babban gida amma ba ta da ko ƙwayar shinkafa. Bishiya gare ta ta zogale. Sai ta hau bishiya ta katso zogalen sannan ta gyara ta dafa. Ta tsince hakukuwan ta dafa ta ci sannan ta sai da sauran a kasuwa. A kasuwa take siyan kuli ta daka ta haɗa da zogalen ta siyar. Duk cinikin ba zai wuce 800 zuwa 1000 ba. Cikin kuɗin ne take siyan kurar ruwa don ba ko ruwan sha a gidan balle a samu na alwala balle kuma a yi wanka.
In yau kuwa ba ta da lafiya, to cikin kuɗin ne dai za ta kai kanta asibiti ta kuma siyi magani. Ba ta zuwa gurin kowa, ba mai zuwa gurinta. A tsawon shekarun nan da zogale ta rayu shine cimarta. Da yake magani ne, jikinta gwanin kyau. Zuwan Najwa sai dai ta siyo Indomie ta dafa mata, dan ta sanar da ita abin da kaɗai take iya ci kenan. Cikin kwanakin nan Najwa ta gama karanta Hajji tsaf. Ta san ita ƙarin nauyi ne ga Hajju, ta san tsohon na takura sosai saboda ita. Kawai girma ne yake sa tana nuna kamar babu wani abu. Da wanda ya kawo ta ya ajiye bai dawo ba, bai zo balle ta san na yi. Sosai take tausaya ma Hajju. In har da gaske ne daɗin su Majid ne ɗanta, me yasa ya bar ta haka? Ta san familin su Majid akwai ruɗani, amma bata san ta inda za ta sa lamarin Hajja ba. Kawai addu'a za ta dinga yi ma Hajju. Kuma ta ci gaba da taya ta ayyukanta, tana rage mata nauyin wasu abubuwan. Dan yanzu dole ta rage cin Indomie ɗin nan. Dan a rana indomin 300 take ci, saboda Hajji za ta daure ta fara cin zogale. Kuma abin mamaki, in ta ci zogalen ba ta amai. Sai ta ce, "Yau Hajji ba zan ci Indomie ba, yau zogale zan ci." Hajji sai ta yi dariya. Port Harcourt. Suna zaune ɗan saƙo ya zo daga Kano kawo credentials ɗin Majid. Armstrong ya karɓa ya fara bubbuɗewa. Ya kalli Zari ce, "Bros, aiki zaka bashi?" Zari murmusa ya ce, "A Armstrong." Da mamaki Armstrong ya ce, "A'a, to me takardunsa suke yi a nan?" Zari bai tanka shi ba, ya ci gaba da latsa-latsan waya. Armstrong ya gano me Zari ke ni yayi. Yana so Majid ya shiga tashin hankalin rashin takardun shi. Baya so ya aiki a ko ina, shi yasa aka kawo mishi. Duk rashin imani da taurin zuciya Armstrong ya tausaya wa Majid. Armstrong ya ce, "Bros, ya isa mana haka, ka tausaya wa wayannan familin. Ka daɗe kana haɗa su da bala'i da masifa, don Allah ka tausaya musu. Bros, ka bi a hankali mana, ya isa haka nan, ka rabu da familin nan, ka daɗe kana ja musu matsala." Zai yi dariya ce, "Ai ban fara ba ma." Armstrong ya buɗe baki ya ce, "To wannan da kake matsa ma yaron, mu je mu kashe uwar yaron mana. Dama haushinta da kake ji ne ya sha faɗa. Saurara ka ji, wannan mata shege kanta ce. Kashe tana nufin sauƙaƙa mata wahalhalinta. Ina farin cikin ganin ta a tashin hankali. So ba zai yi kawo ƙarshen wahalarta ba, zan ci gaba da musguna mata ina jin daɗi." Zai yi kalli Armstrong ya bai ji daɗi ba. Ya ce, "Ba wai na damu ba ne. Kawai yaron yana ban tausayi, na biyan laifin maman shi." Zai da jinjina kai ya gyara zama kafin ya ce, "Hajiya Amira na son ƴaƴa da kuɗi, farin cikin ta kenan. Mata ce kamar maza, ba kasafai za ka iya ɓata ranta ba. Taɓa yaron ta ko dukiyar ta kaɗai zai iya girgiza ta sosai. Shi yasa nake takura yaran, musamman babban." Muryar ta ƙara kaifi wajen faɗin, "A sannu a hankali zan raba ta da duk wani abu da take so. Zan ci gaba da saka rayuwarta a cikin kunci da takura. Sannan kuma gefe ina kallon ta har ga ƙarshen wahalalliyar rayuwarta." Lamarin zai ya fara ba Armstrong tsoro, kai kawai ya gyaɗa. Kamar yadda ranar ta yi shiga falon gidan Abu Abu, kanta ta magurin zama. Tana ta sallama ba amsa, ta shigo da kanta. Kamar daga sama sai ga Daddy ya fito, murmushinta ta faɗaɗa. A duk lokacin da ta ga Alhaji Abba, yanayin tana canzawa. Soyayya da take mishi na nan dankara a ranta. Saboda shi take zaman aure, auren ta uku duk lokacin tana fitowa saboda shi, amma kwata-kwata ba ta gaban shi. Ta san sharrin Hajiya Mira ne, amma ta san wani wuri a zuciyarsa na santa. "Hajiya, ina ke ce a gidanmu? Sanda zuwa," muryar Daddy ke amo a kunnuwanta. Ta limshe idanu ta ce, "Alhaji Abba, na zo muku jaje ne, ashe abin da ya faru kenan." Da jimami ya ce, "Wallahi kuwa abu da haka ya zo. Kawai muka waye gari muka gauri a rushe, kuma wai an sai da filin." Hajiya Aina da tausayi ta ce, "Allah sarki, Allah ya saka muku ya bi muku haƙƙinku. Haka rayuwar mu take yanzu. Masu ƙarfi sai su danne haƙƙin marasa ƙarfi. Kuma gwamnati na kallo, Allah ya saka muku Alhaji." Sosai ta burge shi ya amsa da amin. Cikin da kisa ta ce, "Ina mutanen gidan?" Daddy ya ce, "Duk suna cikin ɗaki." Ya ciro waya ya kira Majid ya ce, "Kai fito, ga antinka Aina ta zo." Hajiya Aina ta maimaita antinka Aina, a ranta daɗi ya ziyarce ta. Akwai hope kenan. Jim kaɗan Majid ya fito daga ɗaki da murmushi ya ƙara so falon. "Anti, na kwana?" "Lafiya lau Majid, ashe abin da ya faru kenan." Majid ya ce, "Wallahi kuwa anti." Ta ce, "Allah shi kyauta ya tsare gaba." Ya amsa da amin. Ta ce, "Na madadin ka maganar lecturer, ban san ko kun yi maganar ba." Majid ya ɗan shafa iyaye ce, "Eh, mun yi." Ta ce, "Yanzu ka ɗauko min CV ɗinka in tafi da shi." Majid ya ce, "Okay, bari in ɗauko." Ya tashi ya shiga ciki. Bedside drawer ya jawo ya ɗauko folder ɗin shi, wayan ba komai. Da mamaki ya san da hannun shi ya ajiye a nan. Ne shiga duba drawer bai gani ba. Ya ɗauko jakar laptop ɗin shi ya buɗe bai gani ba. Nana ta da dan tambayar ta ko ta canja mishi wuri. Nana ta hau inda inda. Kwana 3 da suka wuce tana ta jiran kiran wannan bawan Allah, bai kira ba. Har ta fara ganin motar ta na bashi ba tare da sanin ko namba ɗin shi ba. Tsoro cika ta, sai ta yi ƙarya ta ce bata gani ba. Majid ya shiru ya fita. Ya ce wa anti, "Zan kawo miki har gida, ban yi photocopy ba." Ta ce, "Okay yaro na, ba matsala, sai ka zo." Kamar daga sama suka ga Momi gaban Hajiya Ina'u tana huci. Hajiya Ina'u ta murmusa ta ce, "Hajiya mai ya gida, ya yara? Ashe abin da ya faru kenan." Mai da ciki da masifa ta ce, "Tsohuwar munafuka, uban bai kawo ki? Jaje kika zo ko munafunci?" Majid ya saurin shan gaban ta ya ja ta baya. "Mommy, please." Ta bangace Majid ta ce, "Tashi ki ban min gida, ki sake zuwa mana gida. Tsohuwar kilaki." Hajiya Ina'u ta miƙe da murmushi daidai da mai kaɗai za ta iya ji ta ce, "Za ki ga kilakanci duk ran da na aure Abba kashin ki ya bushe Hajiya Mero. Ba kamar ki ba, babu ka ba malam zan yi taking over a gidan gabaki ɗaya. Duk wanda ya bi allan shi ya wanke." Ta ɗauki jakarta ta buɗe murya ta ce, "To Hajiya Mero, da alheri, Allah shi kyauta gaba."
Majid ya bi bayanta. Dadi ya ce, "Hajiya Aina, mun gode, Allah ya bar zumunci." Abin mamaki ya kalli Mairo ya galla mata harara ya shige ciki. Baki buɗe Mummy ta bi Dadi da ido. Wannan matar tana shiga hancinta da gudun ne. Ita take kirarin auren Abba. Jiyan da Majid ya bi ta kamar wani mai neman gafara. Aiko za ta shayar da su madaran mamaki. Majid ya ce, "Anti, dan Allah ki haƙuri. Ban san me yasa Mummy ke haka ba." Hajiya Aina ta murmusa ta ce, "Haba Majid, ba komai wallahi. Inda sabo na saba so kar abin ya dame ka, please." Murmushi ya ce, "Mun gode, anti." Ta buɗe motar ta ciro wani envelope ta ce, "Gashi ko?" Majid ya miƙe hannu ta ce, "Haba Majid, kar ka min haka, dan Allah ka karɓa. Na san kana da buƙata." Majid ya sa hannu biyu ya amsa yana godiya. Har ga Allah tana son jinin Abba, sosai take son Majid. Ta ja motar ta wuce sai dai ga tafiyar ta kafin ya shiga gida. Alhamdulillah. To, 'yan tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana a nan. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kawo muku kashi na 15. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci wallahi ku na ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka za.